Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hadisi daga al-Imamu As-Sadiq alaihi salam yake cewa: Man ibtuliya min al-mu'minina bi bala'in fa sabara alaihi kana lahu ajru alfu shahidin. Allahu akbar. Al-Imamu As-Sadiq alaihi salam yake cewa wanda aka jarabta daga wata bala'i daga cikin mu'minai, sannan ma'aboci bala'in nan sai ya zama ya yi haƙuri da jaraba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai, to ya ce, al'imamu Sadiq ya ce yana da lada kwatankwacin ladan shahidi 1000. Wato da Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabci wani daga cikin mu'minai, jarabawan nan ta lafiya ce, jarabawan nan ta rashin dukiya ne, jarabawan nan ta gobara ce ko abin da ya kama da haka. Kowace nau'i na jarabawa ko bala'i da Allah subhanahu wata'ala zai ma bawansa, to matuƙar bawan nan ya daure, ya yi haƙuri, ya sallama wa lamarinsa zuwa ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai ba sa lada kwatankwacin ladan shahidi guda 1000. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imran bin Hussein ya kasance an jarabce shi da wani ciwo, ciwon da bai iya tashi ko da nan da can. Sai zamana an haƙa mai rami a ƙasan shi wanda zai riƙa yin bayan gida a cikinsa. Wata rana wani lokaci ɗan uwansa ya zo gurinsa yana kuka saboda halin da yake ganin ɗan uwansa a ciki, ɗan uwa da ɗan uwa. Ya zo yana kuka, yake tambayin me kake ma kuka? Yake cewa ai ina kuka ne saboda wannan halin da kake ciki. Ya ce haba, ka bar kuka, wannan ai ba abin tashi hankali ba ne. Wannan sahabi yake ce mai duk abin da ni bawa ne na Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi ni sanin halin da nake ciki, saboda haka duk abin da ya zartar a gare ni to ina maraba na anshe shi. Ku duba. Sai ke ce mai to bari in baka wani labari wanda ina haɗa ka da Allah kar ka bayyana ma kowa matuƙar ina raye. Sai ke cewa menene? Sai ke cewa mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala sun kasance suna ziyarta ta a cikin wannan halin da nake ciki, suna min sallama kuma ina jin sallamansu kuma ni ma ina maida musu. Allahu akbar. Ku duba. Wannan ko ba a faɗa ma 'yan uwa ba, kun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai tanadi na musamman a gobe kiyamansa saboda haƙurin da ya yi sanadiyyan wannan jarabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Da yawa Allah ta'ala yakan jarabci mutane a nan duniya na rashin wasu abubuwansu da suke ƙauna wanda su ba su sani ba, wala Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya musu tanadi a lahira na abin da ya fi abin da ya ba su a nan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu masu dauriya a cikin dukkanin jarabawan da ya kaddara shi a kanmu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.